A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim. Wa bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan na Al'ilmi Sab TV, na rayuwa ko fatan alkhairi da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah, yau ma mun zo da wata magana mai matuƙar muhimmanci wanda yake bayani ne mai fa'ida insha Allah. Bayanin shine da muka zo da shi a cikin wannan bidiyo shine a matsalar da ke shafar maza da mata wajen aure. A wannan al'amari ne gaskiya wanda yake matsala ce babba wacce mun sha yin magana akan ta sosai akan abin da ya shafi wannan lamari. A mun kawo bayanai sosai wanda suke da alaƙa da wannan da kuma hanyoyin da za a samu a warware cikin ikon Allah subhanahu wataala. To insha Allah yau mun zo da bayani sosai da tare shawarwari da sauransu insha Allah. A babbar matsalar da muke samu har kullum ita ce ta halittun jinnul ashiqa. A wannan halittu na jinnul ashiqa, kamar yadda muka sani, halittu ne na ɓangaren jinnu wanda suke aljanu ne masu cutarwa. Waɗannan halittu suna matuƙar cutar da rayuwar mutane sosai ta fannoni da yawa, ga waɗanda suka yi auren da ma waɗanda ba su yi ba. Dole sai an dage da addu'o'i da kuma neman magani, domin wannan al'amari al'amari ne gaskiya babba wanda yake na wahalarwa akan al'amuran aure tsakanin maza da mata. Saboda haka sai an yi ƙoƙari sosai an dage da neman sirrika na magani da addu'o'i akan abin da ya shafi wannan matsala, domin mun sha kawo bayanai sosai wanda suka gabata akan wannan matsala. To yau muka ce bari mu ƙara yin bayani domin 'yan uwa ƙara fahimta kuma a ƙara tashi tsaye domin samun gyararrakin wasu abubuwan da dama. A kamar yadda muka ji, matsala ce take shafar maza da mata. A kuma game da mata shine abin da ya fi rinjaye ko kuwa fi yawa, shine domin da yawa za ka samu jinnun yana saduwa da mace a mafarki kusan kowace rana ko duk sati, wasu matan kuma duk wata. Ma'ana kowane aljani, a kowane jinnul ashiƙa za a samu idan ya samu wasu matan wanda ya riƙe jikinsu, za a samu yana saduwa da su a cikin kowace rana cikin mafarki kenan, ko kwanaki cikin sati ne ko watanni. To haka yake gaskiya, yana ba da wani matsalolin sosai. Wasu kuma jinnun yana hana ma'ana zuwan jinin haila gare su, ma'ana zuwan jinin al'ada da suke yi na mata, ko kuma ya dinga yi musu wasa ya ƙi tsayawa a lokaci guda, ya dinga samun saɓani, ma'ana ya dinga sa a misali wata macen za ka samu tana yin period sau biyu ko sau uku a cikin wata ɗaya, maimakon yin sau ɗaya kamar yadda addinin musulunci ya ilimantar da mu. Wasu kuma za ka samu jinin yana kai musu kwana 7 ko 10 bai ɗauke ba, duk da malaman fiƙihu sun nuna ma'ana jinin haila zai iya kaiwa kwana 15, amma ƙarancinsa kwana 6 ne ko ƙasa da haka. Amma dai abin da ya fi rinjaye shine kwana 6 yake ɗaukewa. Wannan yasa muke kyautata zaton idan mace ta kasance yana wuce mata ma'ana kwana 6, akwai shirin jinin ashiƙa a ciki. Matan da suke da aure kuma za su samu aljanin ya kan iya saka su, ma'ana yakan saka su hana zaman lafiya da mijin, ma'ana da mazajensu. Za a samu yau daɗi ne gobe faɗa, tare da yawan fushi, rashin jin daɗin saduwa ko kuma ƙin amincewa ga mu'amalar baki ɗaya. Wannan matsala ce ma'ana da tana sakawa mata shan wahala sosai a cikin rayuwarsu. Saboda haka sai an dage sosai da addu'o'i. Suna ba da saɓanin abubuwa sosai. Za a samu wasu na shan wahala, wasu tun kafin su aure, wasu bayan sun yi auren, duk dai ga matsalolin suna faruwa a ta fannoni daban-daban. Saboda haka sai an dage sosai da addu'a insha Allah. Aka dage da addu'a da kuma neman magunguna, insha Allah samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala. Shi kuma namiji zaka samu matsalar tana shafar sa ta gurare da yawa shi ma, kamar wanda bai yi aure ba zaka same shi, ma'ana za ka samu mutum yana ta neman kuɗi amma kuɗin su ƙi taruwa, ko kuma ya so ya yi aure domin kaucewa zina amma kuɗin auren su ma su ƙi samuwa. Sai ka sami mutum ya kai shekara 30 zuwa 40, ga sana'a yana da ita amma auren ya ƙi yiwuwa. Ko da yana neman auren za ka samu ana yawan kasasa da maganar, ma'ana da maganar ta yi nisa sai ga wani abin ya zo ya gifta, maganar ta lalace. Kuma wannan babbar matsala ce. Za ka samu abu kaɗan zai sa, ma'ana abu kaɗan zai za ka samu zai sa Sperm ya fita daga jikinsa, ko yawan yin mafarki da mata, ko kuma yawan yin masturbation, wanda shi ma babbar illa ce. Saboda haka wannan matsalolin suka shafi maza da mata, dole sai an dage da addu'a, an dage da neman magani bisa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, domin idan mutum ya tsayar da su haka za su dinga cutar da rayuwarsa har zuwa ƙarshe. Insha Allah idan aka dage aka tashi tsaye gurin neman magani, insha Allah Allah subhanahu wataala zai biya buƙata, kuma insha Allah komai zai zama daidai, kuma zai zama tarihi cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine bayani a bisa wannan. A duka abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wannan mai kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana insha Allah. In wanda aka fahimci mai kuskure a yi ƙoƙarin a sanar mu, domin har kullum dan adam ajizi ne insha Allah. Domin neman ƙarin bayani za a yi magana a number waya 09169020915 insha Allah. Har kullum daga almajirin Musa Alfalaki Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.